سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين حق قدره العظيم. ‘Yan uwa jagorori na wannan masallaci, jagorori na wannan unguwa, manyan shehunai, malamai, mukaddamai da Allah ya nufi haɗuwar mu a wannan waje da baki ɗayan ‘yan uwa masoya muridai gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, abin mu gode wa Allah ne bisa wannan haɗuwar tamu wanda alherin da ta tara ya wuce a tsaya lissafawa. Ga shi mun haɗu a Juma'a, Juma'ar da yake ita ce ta uku a wannan shekara sabuwa ta musulunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara cewa za mu shigo ta. Kuma haɗuwar da muka yi a juma'an nan, a la'asarin juma'a, a la'asarin juma'an nan abin da muka haɗu muka fara yi ambatan Allah. Mun yi istighfari, mun yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi hailala, gashi an yi sallah kuma ta magarba, wadda wasu daga malamai suke cewa ai ita ce ma salatul wusta, sallah mafificiya a wannan waje mai albarka. Mun haɗu duk mun yi wannan. Shi yasa meye babban abin yi? Mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo a hadisi tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan da za a yi jama'a su taru suna ambatan Allah, sai mala'iku sun kewaye su, haske ya rufe su, rahama ta sauka musu, Allah ya ambace su a cikin jama'a maɗaukakiya da suke wajensa. Ga alhamdulillahi mun rabauta da wannan duka, mala'iku sun kewaye mu, rahama ta zake mana, Allah ya ambace mu a cikin jama'a maɗaukakiya. Wanda wannan ba dabaran mu bace, ba ƙoƙarin mu ba ne, baiwa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, in ba Allah ne ya muku baiwa ba, ba inda za ku iya kaiwa. Walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. In ba dan baiwan Allah ba da rahama, a ce kana mutum, kana rayuwa ta mutum, amma Allah ya hore ma ka tsaya wani matsayi da zai zamo Allah ma yana ambatanka a cikin jama'a maɗaukakiya. Ai wannan horewa ce kawai ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ya wuce dabara, ya wuce ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Shi yasa muna gode wa Allah akan wannan, muna gode wa malamanmu, muna gode wa shehunanmu akan wannan. Alhamdulillah, yanda aka faɗa, shekara sabuwa ta hijira ta kama gare mu. Yau an samu kama kwana 17 da shigowarta, ko an samu juma'a ta uku kenan a wannan sabuwar shekara. Wanda a koyaushe a irin nan, babban abin da musulmi yake tunawa shi an gina shekarar nan ne akan hijira. Meye ma'anar hijira? Ƙaura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun yi ƙaura daga Makka suka koma Madina dan me? Dan kawai a tsaye da addini. Me ya kawo a Makka aka tsangwame su da ƙarfin siya sai da aka fidda su? Tsayawa kawai ga kalmar Allah. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wannan ya kawo har suka hijira aka komo Madina, wanda a Madina Allah ya ba da dama aka tsaye da addini haƙiƙanin tsayarwa. Komai a Madina ya zamo yadda Allah ya ce a yi haka ake. Rayuwa ta sauya daga halin tsangwama, halin tsana, halin wulaƙanci, halin cin mutunci, ta komo rayuwa ta ‘yan uwantaka. Baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wanda a koyaushe wannan shine babban abin da ake nema daga gare mu, mu zauna bisa ‘yan uwantaka. Kada musulmi ya taɓa ɗaukan cewa ya tsaye da addini, kada ya taɓa ɗauka ya yi biyayya matuƙar ba a sami ‘yan Wantaka da 'yan uwansa musulmi a rayuwarsa ba. Shi yasa a yau ba babban abin da yake wajibi a kanmu mu dawo mu ƙara tsayarwa, musamman a yau da muke tana hijira, irin 'yan uwantaka tsakaninmu. Mu dawo mu ƙara haɗewa, mu dawo mu zamo jiki ɗaya, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa za ka ga mummunai yadda suke haɗuwa da juna, suke son juna, kai ka ce jiki ɗaya ne, wanda a jiki akwai gaɓoɓi da yawa, amma gaba ɗaya daga cikin gaɓoɓin nan in ba ta jin daɗi, duk sauran jikin ma sai ya zamo ba daɗi. Shi yasa me wajibinmu? Mu haɗa kai, cikakken haɗa kai, ba haɗa kai da baki ba, haɗa kai yadda za mu narke mu zamo gaba ɗaya, tafiyarmu ɗaya, komai namu ɗaya, yadda manzo Allah yake faɗa, mu koma kamar jiki ɗaya ne, yadda za mu so juna, za mu tausaya wa juna kamar muna son kawunan, yadda muke son kawunan. Yadda dama ya zo a hadisi tabbatacce cewa ba yadda za a yi ɗaya ya zama mumuni, cikakken mumuni, sai fa ya so wa ‘yan uwansa musulmi irin abin da yake so ga kansa, wanda musulunci a gaba ɗaya ya gina akan haka. Alhamdulillahi, ɗariƙu sai suka ƙara ƙarfafa wannan, musamman ɗariƙa Tijjaniya. Ɗariƙa Tijjaniya ta ƙarfafa wannan ‘yan uwantakan nan ba ƙaramin ƙarfafawa ba. Da hanyar tasawufi dai dama akan haka ne, cewa wanda yake aka haɗu da shi a hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala, to za a ringa ɗaukansa ya ma fi ɗan uwan da yake uwa ɗaya uba ɗaya. Nasabun aqrabu fi shar'il hawa bainana min nasabin min abawai. Dangantaka da take tsakaninmu tunda mun haɗu a hanyar Allah, dangantaka ce wadda yake tafi dangantakar da take tsakaninmu da ‘yan uwanmu ma da muke ciki ɗaya, matuƙar dai ba an haɗa a wannan hanyar ba. Shi yasa mu san muhimmancin hanyar nan, mu san muhimmancin hanyar nan. Ba za mu tabbata mun san hanyar mun yi riko da ita ba sai fa mun kula da wannan, sai mun kula da ‘yan uwantaka da juna, sai mun kula da son juna haƙiƙanin yadda ake buƙata. Allah subhanahu wata'ala yi mana baiwa iri daban-daban. An mana baiwa, an fidda mu daga babu, muka zamo a cikin akwai. Babu mu ba halitta, amma Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya sanya da mu a cikin wanda za a halitta. An yi halitta iri daban-daban, da wanda aka sani da wanda ma ba a sani ba, sai shi Allah ya sani. Amma a cikin halitta gaba ɗaya sai zama ba maɗaukakiya irin jinsin mutane. Allah akwai wasu ya sa ya namu a jinsin mutane. Jinsin mutanen kuma aka sa iri daban-daban. Akwai wanda an yi kiransu ga Allah, sun dawo sun tuna alkawarin da suka ɗaukar wa Allah, sun yarda da Allah, sun ba Allah. Tun farko mutane gaba ɗaya sai da Allah ya tsaye da su a gabansu, ya tambaye su, kun yadda ni ne mai tafi da komai naku? Suka amsa ƙwarai. To amma ɗan adam da yake gwanin mantuwa ne, wasu da yawa sun manta wannan tsayuwar da suka yi a gaban Allah, suka amsa cewa sun yarda Allah shine mai tafi da komai. Da suka zo duniya sai wani abu ya ɗauke musu hankali. Wai za ta rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Sai zamo da aka yi wannan, kaɗan ne suka riƙe wannan alkawari da suka yi a gaban Allah. Wasu da yawa abubuwa zai zama muna riƙe da wannan wanda suka riƙe haka ɗin aka sanya su jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya.
Alhamdulillah.
Akwai jama'ar Annabi Nuhu wanda ba yawa ne da su ba, amma kuma ya zama daga gare su ne duk halitta. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Amma kuma waje Allah zuriyatahu humul baqina. Akwai jama'ar Annabi wani, annabi wani, Annabi Musa, Annabi Isa, annabi duk gasu daban-daban, amma duk jama'un nan na annabawan nan sai ya zamo ba kamar jama'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta sami ɗaukaka, ɗaukakar da ba wanda ya samu kamar, wanda har ta kai su kansu annabawan wanda suke manyan su ma buri suka ringa ina ma a ce an sa su a wannan al'umma. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil halqi zaka maqalu. Mu ba roƙa muka yi ba, ba ne ba muka yi ba, amma baiwa ta Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya mu a wannan al'umma, al'umma da take mafificiya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas.
Alhamdulillah.
Zama cikin al'umma muhammadiyya. Al'umma muhammadiyya ita kanta sai ta zamo hawa hawa hawa. An yi sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zauna da manzon Allah, wanda duk ƙoƙarinka kai da ka zo daga baya baka isa ka cin musu ba kowaye, saboda inda addinin nan ma za ka yi to sai ka koma ta kansu, tunda su ne suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zauna da shi, suka karɓa daga gare shi. Kullu hayyin minan nabiyyi fa anhum ma lana ghayrahum dariqun sawa.
Na'am.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ta waliyai daban-daban daban-daban, aka buɗe ƙofar walitaka, tunda ƙofar annabta an rufe ta, ba wani annabi, ba wani manzo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka buɗe kuma ƙofar walitaka, wastamarat wilayatullahi istama bihi lin-nubuwwati irtiqab. Aka ringa waliyai daban-daban daban-daban, kowanne ya zo da irin abin da Allah ya keɓance shi da shi. Tun bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamar shekara 300, bai ma ƙarasa 300 ba, an yi wani babban wali, Hakimu Tirmizi, wanda Hakimu Tirmizi ɗin nan yau da wafatinsa ya kai shekara 1120 har da wani abu. Amma tun a wannan zamanin, wanda bayan mutuwa Hakimu Tirmizi sai da aka samu shekaru 800, wajen shekaru 800 har da 30 sannan aka fi Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Amma tun daga wannan shekaru 800 ɗin da wani abu ake ta ba da labari da bayyana Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da irin matsayin da Allah ya nufe shi da shi. To wata baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ba mu zo a can ɗin ba. Da Allah ya nufa sai mu zo a can, ya zamo za a haɗa mu da wani waliyin, a haɗa mu da wani waliyin mu bi shi, za mu samu ɗaukaka da za mu samu. Amma da Allah ya nufi cewa ɗaukakar da za mu samu ba wanda zai samu kamata, sai aka ƙyale mu, sai a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aka bayyana mu. Yanzu wannan ba wata baiwa ba ce Allah ya sake mana, wata hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda tun daga sannan ake ta samun wani ya sai ta bayani akan Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu har zuwa lokacin da ya bayyana. Ya bayyana, Allah ya kaddara muna cikin waɗanda suka shiga cikin alkawarinsa, suka kama hanyarsa, wadda hanya ce ta tsayawa tsayin daka a ga an bauta wa Allah. Hanya ce da ta fi kowace hanya kusaci, amma ba wai tana nufin a shantake ba, tana nufin a fi tsayawa ga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wannan ma wani abu ne na mu tsaya mu gode wa Allah a kai, mu ƙara riƙo da ɗariƙan nan da Allah ya mana baiwa da ita, mu san tsare-tsarenta, mu tabbatar kowane ɓangare na tsarinta muna riƙe da shi, kada wani abu ya fizge mu mu wani waje, ko muna da awa muna ɗariƙa amma kuma mun bar tsarorin ɗariƙa. Ɗariƙan nan tana da tsare-tsare da yawa, ta kawo Hukunce daban-daban wadda kuma dukkaninsu an gina su ne bisa abin da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da su. Shi yasa har jagorar tafiya a cikin ta Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cewa duk abin da ma kuka ji an ce ni na faɗa, to ku auna shi da ma'auni na shari'a. In yayi daidai da shari'a to eh nawa ne, amma in bai daidai da ma'auni na shari'a ba to ba nawa ba ne. Shi yasa in ana neman wanda suke tafiya akan gwadabe na shari'a to a nemi 'yan Tijjaniya. Amma fa 'yan Tijjaniya na haƙiƙa, wato wanda suka tsaya akan inda aka ɗora su, ba wanda wani abu yake fuskar su su yi wasu wuraren ba. Ana samun fuska da yawa ga masu da'awar bin ɗariƙa, amma babban abin dubawa a tsaya kan inda aka bayyana cewa nan ne dai ainihin tsarin ɗariƙa, a ƙyale kome a tsaya kan tsarin ɗariƙar na gaskiya. Yanzu misali, kafin mai magarba a nan ainihin zikirin juma'a, wanda zikirin juma'an nan malamai da yawa sun faɗa cewa daman lokacin da aka faɗa cewa wannan ne sa'ad da ake nema a ranar juma'a, daman daga bayan la'asar ne zuwa magarba, wanda tun daga sahabbai akwai wanda suka faɗa haka. Shi yasa alhamdulillahi kaga muna kan wani abu ne wanda daman tun daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sai dai a nan wani abin da za a ƙara dubawa shi ya malaman ɗariƙa suka yi bayanin tsarin zikirin juma'a. A yau a wasu wuraren da yawa za ka tarar ana ɗariƙa, ana zikirin juma'a, amma ana wani abu wanda ya fita daga tsarin ɗariƙa, shi ne a ce magarba ta yi, amma a ce a sannan ne wani zauƙi na zikirin ya zo, a ci gaba da zikirin a ƙyale magarba sai zuwa wani lokaci. To in an yi haka, gaskiyar lamari an bar tsarin ɗariƙa. Ɗariƙan nan ta Tijjaniya babban abin da ta ginu a kansa shine kula da salloli. Wani Mushehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a wata risala ta sai yake faɗa wa sharhul wurdi ko sharhu al-muhafazatu ala salawati fil jama'ati, a kula da sallah. Shi yasa Shehu Nazifi me Yaƙutatul Farida a sharhin da yayi da ai ta Yaƙutatul Farida yake faɗa cewa in ana zikirin juma'a magarba na yi, a ƙyale zikiri a yi magarba. In ba a ƙyale zikirin an yi magarba ba, to fa ba zikirin ɗariƙa Tijjaniya ake ba. Shi yasa tsarin ɗariƙa yana nan, a tsaya a bi shi sau da ƙafa, ‘yan uwa masu girma. Kada mu tsaya mu ce ai wata jazba ko wani zauki ko abin da ya kama da haka ya ɗebe mu mun fita daga tsari ko ɗaya. Jazba in ingantacciya ce ba za ta jaka ka fita daga tsarin shari'a ba. Zauki in ingantacce ne ba zai taɓa jaka ka fita daga tsarin shari'a ba. Duk wanda ya ce wata jazba ta ja shi har ya fita daga tsarin shari'a, to ya dawo ya gyara. Wani malami babba a ɗariƙa da ya yi wata kasida wadda take bayanin tsarin tafiya zuwa ga Allah a ɗariƙan nan, baiti na dab da ƙarshe da yake faɗa shine: wal ya'lamil majzubu in lam yasluka an lam yakun juzaila hal muhakkaka. Wanda yake ganin ya shiga wata jazba ya gane in dai bai dawo ya bi shari'a ba, to bai zama jagora da za a yi koyi da shi ba, ya koma ya gyara tafiya, bai samu matsayin jagora da za a yi koyi da shi ba. Shi ne Allah mai kunci zai lahal muhakkaka. Shi yasa komai na ɗariƙa da tsarinsa, kuma ba abin da aka tsara sai akan hujja daga Ƙur'ani ko daga hadisi ko daga maganganun malamai magabata. Daman shi tasawufi gaba ɗaya ya zo ne da a dage akan shari'a. Yasa duk wanda zai ja ka ga wani tasawufi wanda ya bar shari'a, to ba tasawufi ne na hakika ba. Yanda ɗaya daga cikin manyan masanan Allah yake faɗa: la taktarir billazi zalat shari'atuhu anhu walau ja'a bil anba anillah. Wanda duk baya kan gwadaban shari'a, ko da a ce Yau ɗin nan zai faɗa ma gobe za a tashi da ruwa ko gobe za a tashi da kaza, a tashi da haka ɗin. To kanka ce za ka sanya shi a gaba kai koyi da shi. Wanda yake kan tsarin Ƙur'ani, wanda yake kan tsarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi da shi. Ka ƙyale wata karama, to duk wani ma'abucin karama matuƙar bai tsaya akan tsarin Qur'ani ba, matuƙar bai tsaya akan tsarin manzon hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine la taqtarir billazi zalat shari'atuhu anhu walau ja'a bil anba'a lillahi. Kakka damu da cewa ya ce za a yi kaza an yi, ya ce za a yi kaza da zai samu kaza ko wanda ba zai samu kaza ba, duk ga abin ya wannan ko kaɗan ba hujja ba ce ta abi shi. Wanda za a bi wanda ya riƙe Qur'ani, wanda za a bi wanda ya riƙe tsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Shi yasa in akwai mai kira ga Qur'ani to mu ne kan gaba. In akwai mai kira ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne kan gaba. Sai dai in mun bar hanyar da aka dora ma, amma in dai muna riƙe da yadda aka dora ma a kai, to lalle za a same mu muke kan gaba wajen riƙo da Qur'ani, muke kan gaba a wajen tsayawa komai namu mu dubo shi daga Qur'ani. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da manyan shugabanni guda biyu da ɗan rakiyar su ma suka je wajensa farkon zuwansu, Maulana Shehu Tijjani Usman da Maulana Shehu Sani Kafinga, da za su yi sallama abin da yake faɗa musu, duk abin da za ku yi ku dubo daga Qur'ani, za ku yi sallah ku duba aqimus salata, za ku yi azumi ku duba alaikum siyamu, za ku yi me, za ku yi duk abin da za ku yi ku ringa dubowa daga Qur'ani. Saboda su ake ɗan ɗariƙa gaba ɗaya tafiyarsa ta zamo dacewa da Qur'ani, ba wani abu aka kawo daban ba. Qur'ani nan shine ɗariƙa, ɗariƙa nan ita ce Qur'ani. Sai dai in fahimtar ka bata kai ba, ka ce kai baka gane ba. In ka je wajen masu gane kuwa, wanda suka gane kuwa, ai za su yi ma bayani. Dama abin da aka faɗa, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Dama da abin da yafi ƙarfin iliminka, to ka ƙyale ka je wajen waɗanda yake sun sani sai su yi ma bayani. Wannan kenan yan uwa masu girma, shi yasa mu tsaya mu san haƙiƙar abin da ɗariƙa take ƙoƙarin ɗora ma, wanda shine dai kama hanya Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ƙaƙƙautawa ba sassautawa. Inda a koyaushe shugabanni suke faɗa, yadda Ƙur'ani ya faɗa, wa anna ila rabbikal muntaha. In adam tafiyarsa ba ta ƙarewa sai ya kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wani matsayi da zaka taka ka ce ka taka matsayi sai ka ga ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ‘yan uwa masu girma mai ƙoƙarin tsayawa tsayin daka mu ga mun gyara kawuna, mu tsaya tsayin daka mu ga mun gyara zukatanmu, wanda daman zukatan nan su ne babban abin da ake nema. Shi tasawufi daman babban abin da aka gina shi a kai shine mukhalafatun nafsi fi ahwa'i, a tsaya a saba wa zuciya a cikin san ranta. Zuciya cike take da san rai. Wannan yasa so da yawa a ko'ina ƙoƙari take ta ga taka da ma'abocinta. Ibada wannan in za ka yi, zuciya sai ta sa rai a ciki ta ɓata ma ibada. Abu na kirki in za ka yi, zuciya sa san ranta take a ciki sai ta ga ta ɓata ma, sai wanda yake ya tsaya tsayin daka ya yi yaƙi da ita. Wanda wannan shi yasa a addini ake kiran yaƙi da zuciya al-jihadul akbar, yaƙi babba. Yaƙi da kafiri yaƙi ne, amma yaƙi ne ƙarami. Yaƙi da zuciya shine babban yaƙi, saboda ko ba komai shi kafiri in ka yaƙi da shi, in ka kashe shi ka yi nasara, in ya kashe ka ka yi shahada. Amma ita zuciya in kai yaƙi da ita, idan baka kashe ta ba, baka fi ƙarfinta ba, to ta gama da kai, ta gama da kai gaba ɗaya. In ya zama haka bari ita ta kashe ka, to ta gama da kai. Shi.
Yasa ita a bari a tsaya ce a ga lalle an yi rinjaye a kanta. Yadda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a talisin ashirya ta dabba wa kun man tallaha hina Allaha. Inda za ka faɗa da zuciya, to ka tabbatar ka da ita hakas. Don wai ka girgiza ta, ka ƙyale ta, ba ka zama da makircin ta ba, sai ta sake dawowa ta ma wani makircin daban-daban. Shi yasa a tsaya a yaƙi da zuciya. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. A tsaya a yaƙi da zuciya, a tabbatar an fi ƙarfin zuciya. Wannan shine riko da tasawufi a haƙiƙa. A kama hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a kama hanyar Allah sai an kawar da zuciya. In ba a kawar da zuciya ba, to ba fa za ta taɓa barin ka kama hanyar Allah ba. Shi yasa ake faɗa cewa ita zuciya ka tsaya ka ga ka saba mata, ka saba mata, ka saba wa shaidan. Wa khalifin nafsa wa shaidana wa asihima wa in huma maharaka nusa fattahimi. A so da yawa zuciya ƙoƙari take ta ga ma'abucinta ya ba ayyukan alheri, sai fa in ya tsaya tsayin daka ya gyara ta. In ba gyara ta aka yi ba, aka kauda ita daga dukkan miyagun manufofinta, to fa ba za a tsira ba. Yasa Allah yake faɗa, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To a koyaushe yan uwa, abin da kowanne a cikin mu yake wajibi ya duba shine ba ta yaban kai ba, ba ta kaza ba. Dan Allah ka tsarkake zuciyar taka, ka kaucewa tsare-tsaren zuciya, ka kaucewa da sisa irin ta zuciya, ko kuwa har yau ana fama da ita ne a matsayi na farko, amma an ba kai matsayi da yawa. A yau muna gaggawa mu ce za mu ba kanmu shehuntaka kaza da kaza, alhali ko makamin matsayin muridanci ba mu kai ba. Inda sai da Mustapha Bakari yake faɗa alfiyar ta tasawuf cewa ai ba muridi sai wanda ya zama ba shi da wani abin da yake nufi sai abin da Allah yake nufi. Amma matuƙar kana da abin da kake nufi ga kuma abin da Allah yake nufi, to ai ko muridi baka zamo ba. Summal muridu tarikul irada li qurbihil muridu qad arada. Muridi wanda ba shi da wata irada, ba shi da wani nufi nasa, ya ƙyale kansa kawai kamar mamaci a hannun mai masa wanka. Ya ƙyale kansa kawai, abin da Allah yake nufi shi ne ma nake nufi, tunda ni ɗin nan bawa ne na Allah, ba ni da wani nufi nawa. Inda wani yake faɗa, ta kunu muridan summa fika iradatu idza lam turid shay'an fa anta murid. Ka ce kai muridi ne amma kuma kana da taka iradar, haba, ai sai ka bar komai sannan ne ka kama ka taka matsayin irada. Shi yasa mu ƙyale zuga kanmu, mu ƙyale ɗaukaka kanmu, mu ƙyale duban kanmu cewa muna da wani matsayi, mu dawo mu gyara kanmu. Duk wani matsayi da ka ba kanka ko ka bari aka baka alhali ba naka ba ne, to fa akwai ranar babban kunyata. Wanda wannan babban abin mu duba ne, musamman mu 'yan ɗariƙar Tijjani. Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala yake faɗa cewa yana daga abin da ke kawo mutum ya samu mummunan cikawa, ya dangana wani matsayi ga kansa alhali ba shi da wannan matsayi. Ka dangana kanka cewa kana da wani matsayi, ai kai shekhi ne, kai wane ne, kai waye, alhali ba ka da komai. Kana yaudarar bayan Allah har suka ɗauka haka. To irin wannan babban illa shi ne ƙarshen ta ma ba za ka cika da addinin ba, saboda kai da'awar abin da ba naka ba. To ka zo Halin fitar rai a nuna ma kai ba koman komi ba ne. Shi yasa tun a yanzu babban abin da ke kan yan uwa, mu gane, mu dawo, mu bar kanmu inda muke.
Na'am.
Kan mu kai kanmu wani waje wanda ba namu ba. Muna zuga kanmu ko mutane suna zuga mu. Rayuwa ba za ta yi da haka ba, halakar da kanmu kawai za mu yi da haka. Wajibi ne a mu gane don hanyar Allah ba a cewa ma ka bita sai ya zama duk wasu matsayi ka mallaka, matsayi irin na tafiya ga Allah, su maqamul tawbati, maqamul inabati, maqamul ilasi, maqamul dumai, duk wannan matsayin sai sun zamo duk ka mallake su. Yadda shi sai Mustapha Bakari yake faɗa: wasaliku allazi li maulahu salak huwa allazi kullal maqamati malak. Ba wanda yake saliki sai wanda duk waɗannan matsayin da ake faɗa ya gama mallaka. Amma baka mallaki maqamun taubati ba, tuba ma baka tsaya ka kyautata ba, balle ka kai maqamul istiqama, balle ka kai maqamul tumanina, balle ka kai maqamul sirki, balle ka kai maqamul ihlas. Amma ka rinka ɗora kanka cewa ai ka kai matsayi kaza, ka kai matsayi kaza. Da za a tambayi dan adam me ka wuce, me ka gani a maqamul tumanina, me kai gogayya da shi, bai san komai ba, sai dai ta cika baki ko ya bari ana ta cika baki ana ɗaukaka shi. Shi yasa mu gane rayuwar nan ba mun zo don mu ɗaukaka kanmu ko a ɗaukaka mu, mun zo ne kawai don mu bauta wa Allah. Mun ke babban abu shine bauta wa Allah, kuma mi riko da sanin matsayin bayan Allah. Duk wata halitta ta Allah tana da matsayi a wajen Allah, ballanta da mutum. Yadda Allah ya faɗa: laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adama. Ballantana mutumin da ya aka ba shi matsayin kuma ya riƙe matsayinsa. An ba shi matsayin ya riƙe matsayinsa, ma'ana ya yi riko da imani, yana da matsayi wajen Allah. Shi yasa mu gaji girmama musulmi, mu gaji jin nauyin musulmi, mu daina ganin wani cewa ƙasa yake da mu. In akwai wanda yake ƙasa da mu, to akwai ranar da za mu gano haka. Amma kana rubuta jarrabawa kana yi wa kanka tutiya ka ci fiye da wani, ka ci ka bari tukuna a duba a gani. Wanda yake wannan rayuwar ta duniya jarrabawa yake rubutawa, jarrabawa yake rubutawa, kuma akwai ranar da za a nuna wa kowa takardarsa da makin da ya samu. Yawma nad'u kulla unasin bi imami wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Masu makin jarrabawa na duniya so da yawa sukan yi kuskure ko wani abin kansa ya zama ya shige musu duhu ko abin da ya kama da haka, ko suna sauri. Amma jarrabawa ta Allah maki ne cikakke. Shi yasa wa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mu kiyaye sanda wannan jarrabawa za ta zo. Mu gane duk abin da muke dai a duniyar nan jarrabawa nan ce muke ansawa. Duk abin da kai jarrabawa ba duk bai kauli illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bale wa rusuluna ladayhim yaktubuna.
Subhanallah.
Shi yasa a koyaushe mu duba a rayuwar nan kamar muna hall ɗin jarrabawa ne, mu san me muke don gudun ranar fitowar jarrabawa. Allah ya mana taimako.
Amin shehu.
Kuma ƴan uwa, ba wata hanya mai sauƙin samun karɓuwa wajen Allah irin kula da bayan Allah.
Na'am.
A tsaya a taimaka wa bayan Allah. A tsaya a taimaka wa bayan Allah. Ka tabbatar lokacin da kake taimakawa bayan Allah, to yanda Ya zo a hadisi ne ingantacce, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Da ka taimaka wa bayan Allah, da ka taimaka wa na bawan Allah, to ka ce Allah kai baya taimaka ma. Kuma alkawarin Allah ai baya tashi. Wa'adallahi la yukhlifu wa'ada, wa'adallahi la yukhlifu al-mi'ad. Shi yasa mu tsaya mu taimaka, a tsaya tsayin da a kwanan nan sai ne alƙali liman kuma yake ba da labarin wata hoɓɓasa da kuka yi a nan, musamman a kan ɗalibai na manyan makarantu. An san irin abin da aka gama da shi, wanda wasu a bara sun biya 30,000 a bara, wanda ake ganin harkoki kamar sun fi bana tafiya, amma wasu 30,000 ɗin, 35 ɗin da kyar ta samu, da kyar da gumin goshi. A bana sai gashi wasu an ce 100,000, ko 95,000, wasu 180,000 ma, wasu abin da ya haura nan. Me ake manufa a nan? Da yawa yara su dawo ba ilimi. Da yawa yara a maimakon su zo su zamo akwai abin da ke gabansu, an ba su dama ta ya zama abin da yake gaban nasu su da yawa na sharri. Tunda shi yaro in ba a yi tarbiyyarsa akan tsari ba, to shaidan zai ja shi ya tasu tarbiyya. Alhamdulillahi, aka ce an lissafa da yawa daga ɗaliban da suke nan an yi hoɓɓasa akan a taimaka musu. To irin wannan abu ne wanda dole a gode wanda suka fito da haka, da wanda suka taimaka, da wanda suka tsaya tsayin daka akan haka, kuma ba a gama ba. Lalle a tabbata an ci gaba da irin wannan ƙoƙarin, saboda abin da yake damu al'umma da yawa, wasu sukan faɗa cikin wasu halaye irin wannan, amma a rasa wanda zai taimaka, a rasa wanda zai taimaka. Shi yasa to Allah irin wannan taimakon a ƙara. Duk wanda ya irin wannan to ya gayyato taimakon Allah ne gare shi. Inda yake ya zo a hadisi ingantacce, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ba abin da yake ruguza al'umma irin a ce ilimi ya rubuta. Yanzu abin da masu mulki suka ɗauko kamar na ruguza ilimin nan. Domin irin wannan ana cikin wannan hali a ce an kai kuɗin makaranta ga wannan matsayi, ai ba manufa in ba ruguza ilimin. Amma dai da aka sami irin wannan hoɓɓasa ɗin da aka yi, to lalle a gode wa wanda suka taimaka. Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alheri, kuma yadda Allah ya yi alkawari, wanda alkawarin Allah baya sabawa. Bayan da za a yi alkawarin Allah ya saba, ma babban abin da ke roƙo daga Allah, Allah ya gaggauta musu ma alkawarin da ya musu. Allah in ya ma alkawari zai baka. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Dan ya ce gobe zai baka, ta yi sai an shekara 1000 lokacin da zai baka, sanda zaka fi koyaushe murna da abin ne. To amma zuciyar ɗan adam ta fi tunanin gaggawa. Khuliqal insanu min ajal. Mutum koyaushe ba ina ma zan samu gobe, a ce sai jibi, gani yake in dai akwai goben, goma dai a ce goben. Ko da jibin ko gata ta fi masa alheri. Tunda ya zo a hadisi tabbatacce cewa a ranar lahira akwai wanda a rayuwarsu ta duniya suna ta roƙon Allah akan wasu bukatu, amma ba a biya musu bukatun ba. A ranar lahira sai sun je lahira a kawo musu matsayi masu girma, su kansu su ta mamaki, sauran mutane ma su ringa mamaki, ya aka wanda suka samu? Sai a faɗa wa jama'a cewa roƙon Allah da suka yi akan bukatu a duniya shine Allah ya ga bara ya jinkirta musu sai an wanda aka amsa bukatun nasu a duniya su dinga cewa Allah me yasa mu ma ba a jinkirta mana ba, ai da an mana hakan an mana gata. To amma dan adam baya hangen irin wannan, ya fi hangen ne bara su yi su zo, bara ta yi bara abin da ake buƙata ya gaggawa zuwa. To muna roƙon Allah wanda suka tsaya wajen taimaka wannan, Allah ya taimaka musu, Allah ya gaggauta musu ma taimakawa a cikin dukkan lamuransu, Allah ya gaggauta wa musulmi yayewa daga dukkan abin da suke ciki. ‘Yan uwa, a tsaya tsayin daka wajen roƙon Allah, a tsaya a roƙi Allah musamman akan halaye da ake ciki, Allah ya gyara su. Akwai wasu wuraren da yawa da suke kokawa akan rashin ruwa. Ko ɗazu akwai wani da muke waya da shi yake cewa nan arewacin jihar Bauchi ne, yake cewa su a gaskiya a yanzu ma ko ruwan ya samu, to wasu wani ɓangare na amfaninsu ya riga ya gama lalace, wani ne dai zai farfaro. Haka kuma abin yake wasu ɓangarori na Yobe da wasu ɓangarori na jihar Borno da dama. To duk irin wannan abin a tsaya ne a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da duk ya shafi ɗan uwanka, duk nesan da yake da kai, ka nuna kamar kai ya shafa, kamar a gidanka ne abu. Wannan zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sassauta mana abubuwa da yawa. Ya mai ya zo a hadisi tabbatacce, da awatul muslimi li akhihi bi zaharil ghaibi mustajaba, yaqulu al malaku wa laka mislu ma sa'alta. Musulmi yana wa ɗan uwansa musulmi addu'a ba a gaban idansa ba, Allah yana amsa wannan addu'a. Sannan mala'ika zai ce duk irin abin da kake roƙa masa kai ma za a ba. Shi yasa mu tsaya mu roƙa wa ƴan uwanmu, mu tsaya mu roƙa wa kawunanmu, Allah subhanahu wata'ala ya inganta mana damunan nan, Allah subhanahu wata'ala ya inganta mana dukkan lamuran, Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu a dukkan lamurra, Allah subhanahu wata'ala ya kauda duk abin tsoro daga gare mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To alhamdulillah ‘yan uwa, mun gode wa Allah da abubuwan da muka ji, Allah ya ƙara malam lafiya. Ga ‘yan uwa cikin izinin malam sun rubuto tambayoyi kuma za a karanta, malam zai ba mu amsa da izinin Allah. Na farko yake tambaya ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wai menene matsayin karanta wa mamaci Alƙur'ani?
To alhamdulillah, ai malamai da yawa sun tafi akan cewa mamaci yana amfana da karanta masa Qur'ani. Yana shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a Miftahu Tafsir, wa bi sawabihi yu'anu maitu. Ana taimakawa mamaci da bashi ladan Qur'ani. Illa dai iyaka malamai da yawa musamman kamar su Usman dan Fodio suna ganin cewa to Qur'anin da za a karanta a ba da ladan ga mamaci ya zamo shi wanda zai karanta ɗin ya karanta ne lillahi don Allah. Wasu malaman da yawa suna ganin a to idan suhurta aka idan a karanta ga mamacin to ba lallai mamacin ya amfana ba. Amma ya zamo a kai ne a kanka kaga bara kai sauka Ƙur'ani ma ka bayar ga wani mamaci, ko ku ne kuka ga bara kawai ku sauka Ƙur'ani don Allah ku bayar ga wani mamaci, to sannan an fi kyakkyawar raja'in abin zai fi amfanarsa, saboda abin ya zamo shi aka duba tausaya masa. Amma abin da ake tunani a nan shi ne, shi duk sanda za a yi aiki ya zamo ya sami ikilasi. Yanzu an ce a karanta amma wani abu za a bayar, to wani da yawa da zai karanta ma ba mamacin ba ne a gabansa, wannan abin da zai karɓa ne don biyan wata buƙata tasa. Kaga kenan bai dubo mamacin ba. Banda irin nan babban abin a zamo san mamacin da tausaya masa matsayin da yake ciki shine babban ba'isi, wato dalilin da ya jawo aka ce bara a zauna a karanta masa. Wannan da yake nan a taƙaice.
Tambaya ta biyu ce, yana neman fassarar wannan baitin da kuma ƙarin bayani a kansa.
Ya ce wa man yuhibbani wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Shin wannan baiti na Shehu Ibrahim Inyass ne, kuma Shehu Ibrahim halifa ne daga halifofin Annabi?
To alhamdulillah, wannan baitin baiti ne wanda mashhuri ne daga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wanda ya zo a cikin rihilarsa Fulakiri. Tabbas wanda duk yake masoyin Shehu, waye masoyin Shehu na hakika? Wanda ya bi shi. Yadda yake faɗa a Risalatul Muntaki cewa ni tsari na kamar kuka yadda kuka sani, wanda duk ya ce shi nawa ne, masoyina ne, to ya tsaya ya bi abin da nake kai, ba wai kawai ya da awa soyayya ta ba. To me Shehu Ibrahim yake kai? Ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, wanda yake cewa a yana su hallul hazla wa qabu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i. Kai jama'a, a ba da wasa a dawo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manzon Allah ba, to ba ruwana da ku, ba ruwana da ku. In ka manzon Allah shine Shehu yake naka, shine kaso Shehu. To wanda ya manzon Allah kuma, to ina za shi? Wanda ya manzon Allah akwai inda za shi ba aljanna ba? Bayan Allah ya faɗa a kulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Shi yasa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Kuma ai ya tabbata cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu halifa ne babba, ba ma ƙaramin halifa ba, babban halifa ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda akwai fagage da ya taka wanda kafin shi ba a taɓa samun wanda ya taka wannan fagen ba. Yadda yake faɗa wa rutubatu kullil madihi na kasiratun an idraki ma indi fasal qiyayan sahu. Ai an yi masu yaban annabin da yawa. Shi kansa Shehu Ibrahim yana faɗa Busiri yayi abin da ya bai bar magana ga wani ba, kuma taraka al-Busiri qawlan limun shirin wa kabu wa hasanu madihi takallamu. Amma yake faɗa matsayin dukkan masu yaban manzon Allah ta takaita da daga ta kai ni matsayin da na kai a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an zo a nan ai na huce, na huce fasarke yan sau. Shi yasa Shehu radiyallahu ta'ala nu halifa ne babba ma daga cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗa cewa shi kome nasa a tsaya abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Masha Allah ya saka da kai. Wannan ya yi tambaya guda biyu, ya ce tambaya ta farko, menene hukuncin bacci tsakanin sallar la'asar zuwa magariba, idan kuma tsakanin sallar magariba zuwa la'asar da kuma tsakanin magariba zuwa isha?
To alhamdulillah, a dukkan bacci a wannan wakuta, bacci a wannan wakutan ba daidai ba ne. Malamai sun yi bayani cewa bacci bayan la'asar kafin magarba yana sabauta bawa ya rasa arziki na ruhi. Arziki na ruhi. Bacci na bayan magarba kuwa kafin a yi isha, ai gashi nan ko a risala an faɗa wai kurahun naumu qabla, karahiya ne a yi bacci kafin a yi isha. Mutum ya ce zai bacci bai riga ya yi isha ba. Ya zo a hadisi cewa man nama fala na mat ainahu, man nama fala na mat ainahu, wanda ya bacci bai sallar isha ba, to kada Allah ya sa idanunsa su yi bacci a lahira. Wanda ya bacci bai sallar isha ba, kada Allah ya sa idanunsa su yi bacci a lahira. Shi yasa babban abin da ake buƙata daga ɗan adam ya gyara tafiyar rayuwarsa yadda zai kiyaye. Akwai lokacin da a addini ma ake son a yi bacci kamar da rana kafin azahar. Kaga wannan lokaci ne da addini ma ya zo da cewa ana son wannan baccin, don kuma a iya samu a rage bacci da daddare, a iya tsayawa a yi ibada. Yadda za a shiga cikin bayan Allah maɗaukaka, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa min as-sahari hum yastaghfiruna wa inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa la yastakbiruna tatajafa junubuhum anil mawaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. To mutum bai saba bacci a sannan ba, ya ɗora wa kansa bacci bayan la'asar ko bayan magarba bai isha ba, kuskure ne. A ƙoƙari a ga an gyara.
Kamar.
Tambaya ta biyu ce, malam, dan Allah ina da lalura ta yawan mantuwa. Wato idan na karanta wani abu a cikin littafi zuwa anjima ko gobe sai na ga na manta. Ina buƙatar malam a taimaka mu.
Ai wannan abin da za ka yi da malamai suke faɗa, ga shehunanmu da yawa sun faɗa, ai in ka karanta ɗin kaka ce kai za ka ajiye, ka ba Allah ajiya. Sanda duka buƙata sai ya dawo ma, saboda abin da aka ba Allah ajiya, ai Allah ya fi kowa kiyaye ajiyar da aka ba shi. Allahumma inni astawdi'uka ma aqra'uhu fi hadha al-kitabi aw ma asma'uhu min hadha al-ustaz farduhu alayya fi waqti hajati ilayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duk sanda za ka yi karatu ka ringa karanta wannan addu'ar, ka hada da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah Allah zai dawo ma. Yawwa, gani kake za ka iya riƙewa, shi yasa riƙewa take gagara ka, amma ka bai wa Allah kenan zai riƙe ma.
Na'am.
To.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake tambaya ya ce, malam, ina tambaya, akwai wani bawan Allah da ya zo ya siyi kaya a wajena, sai wajen biyan kuɗin sai ya ƙara min akan abin da muka yi ciniki da shi, ma'ana ya saka min kuɗi wato over akan kuɗin da ya sayar na sayar masa, kuma ban san inda wannan bawan Allah yake ba, amma kuɗin na bayar an yi aikin masallaci da su. Shin malam hakan ya yi ko bai yi ba?
A matuƙar dai ka bincika ba ka same shi ba, dan ka bayar an wani abin da yake kamar wakafi gare shi, ai ka taimaka masa. Ta yi amfanin da zai gani ya ninninka ma a ce ka mai masa da kuɗinsa. Yawa, amfanin da zai gani cewa ga kuɗinsa inda kuɗin suke ana shiga ana ibada, duk ibadar da aka yi a wajen yana samun kamasho a ciki, ai kai masa taimako.
Na'am.
Tunda dai baka san inda za ka same shi ba.
Na'am. Alhamdulillah. Wannan na ƙarshe yake cewa, malam, wai tsakanin Abbas bin Firnasin da aljabra waye ya fi sanin kimiyya da lissafi?
To shi Abbasu Firnas ba wato gwani ne can a wajen ilimi wato nazariyan ba, ya fi ƙarfi a wajen tadbiki, sanin yadda za a yi abun practically, wanda a wannan ne har aka ce ya fara abin da ya tashi da ɗan adam ko ya fara farko abin da ya tashi da ɗan adam ya sama, wato ya kamar tsarin sama da yadda taurari suke tafiya, har wani mai sukan sai yake cewa wa qaftu ta sama'i limni firnasi fahiltu anna rahan darat ala ra'asi, wanda ya kuma fuka kai ya tashi, shi dai wannan mai sukan nasa yake cewa ya dimmu alal anqai fi ɗaya raniha idza ma kasa aswabahu sawba qashani, cewa sai ya ringa nuna wai zai tashi irin tashin tsuntsu. Shi yasa shi Abbasu Firnas ya fi wajen wato tadbiki yin abu practical. Amma misali kamar Khwarizmi wanda ya taimaka shi ya littafi na farko Aljabr wal Muqabala har ya ba ilimin sunansa, shi kuma wajen abin da yake nazariya theoretically ya fi ƙarfi, wanda wannan ya sa ya ba da gudunmowa har yau akwai ɓangarori ga aljabra, har yau a duk duniya aljabra ake kiranta. Shi ne abin da yake akwai. Kuma shi Al-Khwarizmi ya ɗan riga Abbasu ne Firnasin kaɗan. Yau.
Allah ya ƙara lafiya.
Shi kenan, alhamdulillah.
Ai su ne tambayoyi. Allah ya saka malam da alkhairi. Ƴan uwa an ji na
Karmakalla, wancan da aka ce an yi masa waƙafi da kuɗin da aka ya ƙara na cinikin nan.
Wanda
Wanda aka ce an kashe masa kuɗin wurin wani hidima ta masallaci.
Wanda yake bin bashi aka
To wanda aka
Wanda aka
yi
ce na
masa
over aka yi makari.
eh.
da kuma wata rana zai tuna ya ce wata rana mun yi ciniki da kai ga yadda aka yi, ga yadda aka yi.
In ya faɗa masa ga yanda ya da kuɗin, ya ce shi sai ya biya shi, dole ya biya shi. Tunda dai ba izini ya masa yi haka ba, ya ga haka ɗin ne ya yi. Wannan bai sanar da cewa duk sanda ya dawo in ya nemi haƙƙinsa aka faɗa masa ga yanda aka yi ba, amma ya ce shi hakan bai masa ba, to lalle kuma a biya shi. Yawwa, wannan Ya zama na wanda zai kuma ya tashi daga wannan ya koma.
Ladan ya zama na wanda yake.
Allah ya saka da alkhairi. Ƴan uwa, wannan shine malam, shine uba a wajenmu na ruhi, kuma shine jagora, shine alƙiblar mu, kuma shine hujjar mu a wajen Allah. Muna roƙo Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya tsawaita mana rayuwarsa cikin wannan hidima da yake wa addini, Allah ya faranta masa rayuwarsa. Yan uwa duka da suka zo, Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun je irin nasihohi Da abubba da malam ya ja hankalinmu a kai, muna roƙon Allah ya amfane mu da abin da muka ji. Allah ya sa mu amfani da waɗannan abubba da malam ya faɗa mana. Allah kuma ya saka malam da alkhairi. Bisa izinin malam, akwai waɗanda suke so za su karɓi ɗariƙa, sun aiko tun da ɗazu, to muna neman izini wanda duk za su karɓi ɗariƙa su matso. Suwaye? Wanda ma yake buƙata a yi mata tajdidi sai ya yi niyya. Wanda suke son su karɓi ɗariƙa su matso. Ko Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, ya taimake ku.
To alhamdulillah, dariƙa ba wani abu ne tsayawa ita ambatan Allah ambato mai yawa. Istighfari da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah. Amma ana yi ne bisa wani tsari, tsarin da yake ba wai ya fita daga koyarwa ta Qur'ani ko ta hadisi ba. Za a istighfari 100 da safe, za a yi istighfari 100 da yamma, za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 da safe, 100 da yamma. Za a yi hailala 100 da safe, za a yi hailala 100 da yamma, wanda wannan kowa zai yi ne shi kaɗai. Sannan akwai haɗuwa da za a yi karanta istighfari na musamman 30, a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam 50, a yi la ilaha illallah 100, sannan a sake yin wani salatin ga Annabi na musamman 12, wanda wannan in an yi sau ɗaya a kullum ya wadatar, wanda wannan shi ake kira wazifa. Sannan ana buƙata yan uwa yan ɗariƙa su haɗu a sa'a maɗaukakiya, sa'ar da aka ce in ɗan adam ya tsaya a gaban Allah, Allah yana karɓarsa, in ya roƙi buƙata Allah yana biya masa. Shine bayan la'asar ranar Juma'a a haɗu a ambaci Allah. Wannan shine ɗariƙa. Illa iyaka akwai sharuɗa na ɗariƙa, cewa ɗariƙar Tijjaniya ba ta karɓa a ce a haɗa ta da wata. A haka nan ba ta karɓar a ce a fara a bari. Wanda duk zai ɗariƙar Tijjaniya sai wa Allah alkawari cewa har abada zai yi. Haka nan ɗariƙar Tijjaniya ba ta yadda kana yin ta ka je wajen wani neman roƙo ya baka ba, wato ka je wajen wani waliyi ko waye wanda ba ɗariƙar yake ba don neman madadi. A'a, ka tsaya ga shehinka ya wadatar da kai. Wannan kenan. Sannan ɗariƙar Tijjaniya tana buƙatar duk mai yin ta ya kula da sallah, ya yi ta a yi sa a cikin jama'a, ya yi tare da jama'a wadda take ta kirki, ya kula da bin iyaye, in mace ce ta kula da bin miji. A ɗariƙar Tijjaniya duk mutumin da bai bin mahaifansa, to ba wani amfani ga yinsa ɗariƙa. Faman lam yabirra ko faman lam yabarra walidayhi wa zawjaha falaysa bisalihin li hadhihi ɗariƙati. Wanda baya bin mahaifa ko matar da ba ta bin mijinta, to bai dace ma su ce za su yi ɗariƙan nan ba. In sun yi ba su yi komai ba, su dawo su gyara. To wannan dai shine ɗariƙar Tijjaniya, ba duk kenan sharuɗan ba, amma dai wannan su ne muhimman sharuɗa. In har kun karɓa, na ba ku ɗariƙar Tijjaniya. Kuma duk wanda ya ji ma ya karɓi wannan sharuɗan, na lakana masa ɗariƙar Tijjaniya. Haka da duka mai buƙatar tajdidi a wannan ɗariƙar ne masa tajdidi duk abin da ke tare da shi na daga wardai ko asirrai na ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya mana jagora, Allah ya bar mu a cikin ɗariƙar, Allah ya sanya mu daga masu ambatan Allah a koyaushe. Allah ya mana jagora, Allah ya taimaka.
Imiya, imiya, na.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Ku miƙa hannu a gaisa da malam. Miƙa hannu. Ya sunanka? Na? Bilyamu Ibrahim. To Allah ya albarka Ibrahim. Kai fa? Abubakar Lawan. Allah ya albarka. Masha Allah. Sai wa? Na matso. Ya sunanka? Aliyu Ahmad. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Alhamdulillah. Allah ya albarka. Za mu nemi izinin malam, babban limamin mu na Bacirawa, Sheikh Malam Tukur, da ya cika wannan mazauni da addu'a insha Allah. Malamin, bismillah. Gwani Alasan, barka da zuwa.
Ya zo?
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ja kwana masu albarka. Muna godiya da wannan ni'ima da wannan falala da Allah ya sa mu a cikin ta wannan zama da muka yi. Abubuwan da yake damun mu a Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sanya albarka a cikin mu, Allah ka sanya albarka a cikin gidajenmu da rayuwarmu. Allah ka sanya albarka a cikin gidajenmu da rayuwarmu albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما